Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi daban-daban da za ku yi amfani da su domin ku magance wasu matsaloli naku da wasu sinadarai wanda suke nan available kuma ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka saba mukan kawo muku hotuna ko bidiyon abubuwan da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku wannan sinadari na Minan Nas. Kin gan shi, shi ake cewa Minan Nas, ka gan shi, shi ake cewa Minan Nas, da kuma hanyar da za a bi a yi amfani da shi a magance sanyi kowanne iri. Da muka ce sanyi kowanne iri, muna maganan duk wani sanyi na jiki. Maybe sanyi ƙashi ne, na ciwon gaɓoɓi, ciwon jiki haka, ko kuma sanyin fata ne wanda misali ƙaiƙayin jiki haka irin waɗannan, ko kuma sanyin mara ne, fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, ƙuraje da dai sauransu. Gonorrhea kenan da dai duk nau'in sanyi na jiki. Insha Allahu in dai kuka yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, to insha Allahu za ku ji daɗi kuma za ku gode mana, za ku kasance masu bibiyar mu. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana, hanyar da za a yi amfani da ita a magance sanyi kowanne iri, kowanne irin sanyi da yake jikinka, kowanne irin sanyi da yake jikinki. Insha Allahu ga hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance matsalolin nan ba tare da kun sha wata wahala ba. So kamar yadda muka faɗa, wannan shine Minan Nas. Idan kika samu wannan Minan Nas ɗin, sai ki nemi citta. Idan kika nemi citta, sai ki nemi kanumfari. Idan kika nemi kanumfari, sai ka nemi kimba. In ka nemi kimba, duk wannan in ka je wajen masu kayan ƙamshi za ka same su. Citta, kanumfari, kimba, sai abu na gaba tafarnuwa. Mun san yadda tafarnuwa take tasiri sosai wajen magance matsalolin sanyi. To insha Allahu wannan ma hanya ne da za a yi amfani da ita a magance waɗannan matsaloli na sanyi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kuka nemi waɗannan abubuwan guda huɗu da muka faɗa, citta, kanumfari, kimba, tafarnuwa, sai kuma Minan Nas, abubuwa guda biyar. Waɗannan sinadaran su mutum zai tafasa. Idan mutum ya tafasa su ya sa aka dafa mar su, so su ne zai ke amfani da su. Yana iya la'alla shan shayi zai ke yi, shayinsu zai ke sha, zai ke iya shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu duk wani nau'in sanyi da yake jikin shi zai zama na ya rabu da shi da yardan Allah, zai ji sauƙin wannan matsalolin sanyin ba tare da ya sha wata wahala ba. Kuma ke ma in kika yi amfani da su, za ki ji kin samu sauƙi a wannan matsalolin na sanyi, wanda idan kina da aure to za ki ma ba da labari, saboda zai tsayar miki da ni'ima, zai tsayar miki da sha'awa, ya zama na baki da matsalolin su irin waɗannan abubuwan. Kun ga wannan hanya ce da za ku yi amfani da ita ku magance duk wani nau'in sanyi da yake jikinku ba tare da kun sha wata wahala ba ta hanyar amfani da waɗannan sinadaran. Kin gan shi Minan Nas, kimba, kanumfari, tafarnuwa, citta, waɗannan abubuwan su ne za a yi amfani da su. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.